Yanzu yara matan nan ko da 'yan uwansu ne uwa ɗaya uba ɗaya, sai an sa ido saboda fitina, saboda abubuwan da ake ta gani a wayoyi na zamani, saboda shaidan da ya shiga ya lalata wa mutane tunani, ya cire musu tsoron Allah. Abinda ba ka tsammanin za a yi sai ga an yi shi. An kawo mana kes ɗin da yaro ya yi wa ƙanwarsa ciki. Ya za a yi da wannan magana? An kawo mana kes ɗin da yaro ya nemi uwarsa, uwarsa da ta haife shi ya neme ta. Zamani abubuwa sun canja. Aka ce wai in ana kiɗa, in aka canja kiɗa sai rawa ya mai sai canja. To ballantana mai neman aure da ya zo gidanka yana neman auren yarka. Jiya nake warware wata matsala ta aure da aka kamun, wata baiwa Allah ta kawo mun matsala aure, an samu mushkila da sauransu. Daga cikin bayanin da take yi min ita tsohuwar da cijiyar uwar yarinyar, suna soyayya, tana son sa yana son ta, kusan shekara guda shi yake zuwa ya ɗauke ta a mota ya kai ta makaranta. Bai kishinta yake yi, bai yadda ba ta hau a daidaita sahu, shi zai ɗauko ta, shi zai kai ta. Bai aure ta ba, ba su tare ba. Shekara guda mutum ya zo yana ya wanke motarsa, ya yi wanka, ya zo ya ɗauki yarka budurwa ya zuba ta a mota, ya ɗaga AC tinted glass, wai ya kai ta wai jami'a, wai ya kai ta wajen aiki. Kuma in ta taso ta yi mai waya zo ya ɗauke ta, in za ta je kasuwa shi zai kai ta, saboda tsabar gajeren tunani irin na Bahaushe. Mutum musulmi Ahlus sunna ya wannan gangancin da wani dalili? Kuma ko ku ji tsoron Allah, wallahi wallahi tallahi mutum ya ji tsoron Allah. Wannan haukar da dabbancin da ake ta yi, kawai mutum yana neman yarinya ya mai da ita matarsa, yahudanci ne, maguzanci ne, ba addini ba ne. Sai ka haƙura sai an halatta maka ranar da aka ɗaura aure matarka ne, shikenan. Mutum yanzu kawai ya wanke motarsa ya zo ya faka ya ɗauki 'yar mutane ya tafi da ita, ya tafi kai ta kasuwa. Da wani dalili? Da wani aya? Da wani hadisi? Sai aka zo aka samu matsala a auren. Na ce to ba mamaki wannan abin da kuka yi wa Allah ne kuka fusata shi ya jefa ku cikin baƙin ciki, auren bai yi ba. Kuma sai Allah ya san me aka yi. Annabinmu yana faɗa duk lokacin da namiji yake ɓanta daga shi sai mace, wa shaitanu salisuhuma, shaidan shine na ukunsu. Ku ji da kyau, duk inda namiji ga shi ga mace, to na ukun shaidan ne. Duk inda ku kuka zauna da shaidan kun san me zai biyo baya. ‘Ya'yan wannan zamani, ‘ya'yan imani da WhatsApp, ‘ya'yan imani da Facebook, ‘ya'yan imani da Instagram, ‘ya'yan Telegram, ‘ya'yan wacece, ‘ya'yan wacece, su za ka yadda da su akan wannan? Ai lamarin mace kawai baka yadda da ita ba kawai, kurin kawai ba a yadda da ke ba kawai, shikenan. A je abu gaskiya kawai, a yi da'a wa Allah, shikenan. Amma na aminta da ita, na yadda da tarbiyyar ‘yata, a'a, kawai kar a saba wa Allah. In ka yadda da tarbiyyar ta, ka yadda da tarbiyyar wancan mutanen da suke yin tsafi, su yi tsafi, su yi sihiri, su sadu da mace. Tun yaushe muna da cases ɗin da mutane suka mayar da 'ya'yan mutane matansu na aure kafin su aure su, kuma da auren yanzu suka isa aure su, ya gama lalata mata rayuwa. Ko zance aka zo, ko me aka zo, a fili a ɗage labule, kowa yana kallo. Kwarai kuwa, in ma ta kama sai an yi ɗin, in ba ta kama ba a haƙura. Rashin yin sama shi ya fi alherin. Saboda fitina abubuwa sun caccanja rapidly, zamani ya canja, fitina ta yawa. So shine aka ce hatta matan annabin da aka ce iyayenku ne, haramun ne ku keɓanta da su. Kai jama'a, barin gaya muku wani abu. Wallahi tallahi kwanan nan wata mata take gaya mu wani abu bakin ciki malam mara daɗi.
Wai ku ga in dai Annabi ya ce kar ai abu, to wallahi akwai hikima a ciki. Malam, mace ce fa ta haihu, mace ce ta haihu, uwarta ta zo mata wanka. Ba mace tana haihuwa wata a tura wata ta je gidan mata wanka ba, uwarta da ta haife ta ne ta zo mata wanka. Insha Allah tabaraka ta'ala tana kwana a gidan nan, sai ga wata rana an tarar da uwar matar da mijin suna kwance. Ba ku gane karatun ba ko? Matar ce dare yayi ta tashi tana neman uwarta ba ta ganta ba a ɗakin. Ina hajiya ta je baban ɗaki ta shiga ba ganta ba. Ana dubawa sai ta je ta buɗe wani ɗaki inda mai gidanta yake kwanta, kawai sai ta gan shi tare da uwarta suna zina. Uwar ta yadda ta yi zina da sirikinta, shi sirikin ya yadda ya yi zina da uwar matarsa. A wannan zamani da fitina ta yawa a ciki, me za ka yadda da shi? Ai sai dai ka tsare addininka, Allah sa ka shiga kabari lafiya. Wannan ya faru ne fa. To akwai wasu bayanan ma waɗanda ba waɗannan ba, wallahi tallahi sai jikinka ya sanyi ba za ka iya tashi ba. Musulmi, ku gyara gidajenku, ku gyara mu'amalolinku. Rashin tsoron Allah mutane ya kai ga su wannan rashin mutuncin. Kuma ita ce ta kama ta fashe da kuka, ta ce ita yau, ta ce yanzu abin da kika yi min kenan hajiya. Wata take cewa hajiya abin da ke ba wai ko shakka ba fa, a tare ta gansu ba suna haɗe, ta ɗaga labule ta gansu. Saboda ai ya shammace ta, ba zai taɓa tsammanin, ba za ta taɓa tsammanin mijinta zai nemi uwarta ta haife ta ba, kuma ba za ta taɓa tsammanin uwarta za ta yadda mijinta ya keɓanta da ita ba. Kuma an yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku tsare gidajenku, ku yi musulunci a gidajen ku, yi iya abin da za ku yi, sauran ku bar wa Allah. Amma in dai wannan zamanin ne, wallahi zai koya maka hankali. La ilaha illallah.